Alhamdulillah wa salatu wa salamu ala rasulillahi sallallahu alaihi wa sallam, amma ba'd. To, ita rayuwa baki ɗayanta Ubangiji Allah ne mai tahiyar da ita. Shi ke tsara komai kuma ke gudanar da komai yadda yake so. Allah shi ne zamani kuma shi ne mai zamani. Ita rayuwa ya tsara ta tsakaninmu, tana gudana, tana juyawa. Alƙur'ani yana gaya mana wa tilkal ayyamu nudawiluha bainan nas. Waɗannan kwanuka da muke gani na rayuwa, Allah ne ke juya su tsakanin mutane. Kamar hannu agogo ne, in ta nuna wannan namba yau, gobe sai ta nuna ta gabanta, jibi wata za ta nuna, wata ran kuma sai ta dawo ta nuna da ta fara nuna na farko. To haka rayuwa take. Allah ya kawo mu wannan lokaci na dimokuraɗiyya. Kuma alhamdulillahi, kusan ma iya cewa tahiya ta dimokuraɗiyya a wannan ƙasa tamu ta fara zama jiki. Abin da ake cewa ba mu koya ba, kusan yanzu mun koye shi da dama. Wannan zaɓe da ya gudana ya isa misali cewa al'ummar ƙasa sun fara fahimtar menene dimokuraɗiyya, kuma sun fara sanin menene ciwon kansu. An yi zaɓe cikin zaman lahiya da kwanciyar hankali da lumana, kuma al'umma sun zaɓi abin da ke zaɓinsu, kuma Ubangiji Allah ya fitar da sakamako, sakamako ya tabbata. Muna godiya ga Ubangiji Allah bisa ni'imarsa, kuma muna roƙon Ubangiji Allah ya ƙara ba mu lahiya da zaman lahiya da ƙaruwar arziki a wannan ƙasa tamu da jihar mu da garuruwan mu baki ɗaya. Yanzu ga wani zaɓen yana tahowa a wannan sati mai zuwa, wato wannan Asabar, wanda ya shahi zaɓen gwamnonin jiha da 'yan majalisa. To babu shakka shi ma wannan gwagwarmaya ce mai ƙarfi wadda bai kamata a yi wasa da ita ba. Don haka ina kira ga kowane ɗan jiha da ya tabbatar ya fito da katinsa ya yi zaɓe, kuma ya yi amfani da basiran da Allah ya bashi ya zaɓi mutumin da yake ganin mutumin kirki ne wanda zai haifar da jawo alheri ga wannan jiha tamu, wanda zai yi ƙoƙari domin ganin ya yaƙi waɗannan matsaloli da suka addabe mu. Sannan kuma muna kira ga al'umma da su kasance masu son zaman lafiya, su fahimci cewa kamar yadda muka yi bayani can baya, dukkanmu ba dabbobi muke ba, bayin Allah ne, halittun mutane waɗanda Allah ya ba mu basira da hankali. Saboda haka mu masu biyayya ne da kiyayewa da dokoki. Abin da ya shahi tanade-tanaden zaɓe wajen gudanar da zaɓe da shauran dokokin da suka shafi gudanar da zaɓe, mu musulmi a wurinmu wajibi ne mu biyayya ga irin waɗannan dokoki da aka tanadar domin samar da zaman lahiya. Mun karanta a wancan lokaci na farko aya Alƙur'ani cikin Suratun Nisa'i aya ta 95 wadda ta ce, ya ku waɗanda suka yi imani, ku yi biyayya ga Allah, ku yi biyayya ga manzon Allah, ku yi biyayya ga waɗanda Allah ya jibinta ma shugabanci a cikinku. Wato, ya ayyuhal ladhina amanu adi'u Allaha wa adi'ur rasula wa ulul amri minkum. A kuma hadisin ma'aiki sallallahu alaihi wasallama ya ce mana ya musulmi, kowane musulmi wajibi ne a kansa ya saurari abin da shugabanni suka faɗi kuma ya biyayya. Matsawar abin da aka umarce shi ba saɓon Allah ba ne ba, wajibi ya biyayya gare shi. Saboda haka mu a musulunci ba mu san tashin hankali ba, ba mu san tarzoma ba, ba mu san ɓarnar dukiya ba, ba mu san cutar da juna ba. Kullum mu muna tafiya bisa ga ƙa'ida ta shari'ar musulunci da ta ce la darara wa la dirara. Babu cuta, babu cutarwa. Wato kar ka cutar da wani, kai ma kada wani ya cutar da kai. Da kuma hadisin ma'aiki sallallahu alaihi wasallama da yake ce mana, la yuminu ahadukum hatta yuhibba li akhihi ma yuhibbu li nafsihi. Ɗayan ku ba zai zama mai imani ba Sai ya so ma ɗan uwan shi abin da yake so ma kansa. Saboda haka alherin da kake fata a kanka, kai fatan ɗan uwanka ya samu wannan alkhairi. Ya isa sharri ga musulmi ya musguma dama ɗan uwan shi musulmi ko ya tozartar da shi. A musulmi, duk abin da ya shahi musulmi, to haramun ne ga musulmi ɗan uwan shi ya tozartar da shi. Jinin musulmi, dukiyar musulmi da mutuncin musulmi haramun ne ga ɗan uwansa musulmi ya tozarta mashi. Saboda haka wannan ina kira ga jama'a su zama masu da'a, su zama masu biyayya a wannan su gudanar da wannan zaɓe mai zuwa cikin lumana da kwanciyar hankali. Kullum Alƙur'ani yana jawo hankalinmu da cewa mu taimaki junanmu wajen ayyuka na alkhairi. Ta'awanu alal birri wa taqwa wala ta'awanu alal ismi wal udwan. Kullum ku taimaka ma junanku abin da zai haifar da alheri da ci gabanku. Kar ku taimaki juna wajen abin da zai jawo ɓanna, sabon Ubangiji Allah ko kuma ƙetare iyaka. Wannan shine kirana ga al'umma wannan jiha a wannan lokaci namu. Allah shi ba mu dacewa.